Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa zami. Na daura har da na yau al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shiri namu na Bakan Gizo. Shirin da ke zuwa muku a kullum a daidai wannan lokaci daga wannan kafa. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya a duk inda kuke, a yanda kuke jimirin gyara zama domin ganin yadda wannan shiri namu na Bakan Gizo zai kasance a wannan rana. Ni ce taku Zainab A. Abdullahi tare da abokin aiki na
Abubakar Umar, muke ce da ku barkanmu da warhaka kuma barkanmu da ci gaba da jimirin kallon wannan shiri na Bakan Gizo. Kamar yadda Zainab takan faɗa a koda yaushe, wannan shiri shine da kan zo muku domin mu ilmantar, mu faɗakar, mu nishaɗantar. Ko ba haka ba, Zainab? To a yau in Allah yadda za a gama ɗauke da wani muhimmin al'amari, wanda kuma al'amarin nan sana'a ce wanda in ka same ta to ba ƙaramin al'amari ba ne.
Kuma baiwa ne ba.
Baiwa ce, ba kowa ke samun irin wannan baiwar ba, ƙwarai da gaske. Sana'ar yau da za mu kawo a cikin wannan shiri ita ce zane, ko kuma in ce zane-zane, tunda zanen ba guda ɗaya ba ne.
Kala-kala ne.
Yanzu kaman ke hakan nan, yadda kika fito fes ɗin nan, in na kalle ki ko kuma shin ya kalle ki mai abun, sai ya haka, sai ya haka, sai ki ga ya haka, sai ki ga ya fitar da idanu, sai ki ga ya fitar ɗan kunnen naki. Ƙwarai da gaske. Kamar mai tala haka yanzu yanda yake, shi kuma yanda yake da kyamarar nan nashi, shi ma sai ki ga an zana kunnuwan nan, kunnuwan sun buɗe haka. To haka ki ga an fitar da mai tala fes, haka za ki ga ya zana abun. To a don haka yanzu ina ga za mu tafi a rukunin farko, mu je mu ga irin jawabi ko kuma bayanin da za a yi akan irin yadda ake zane-zane, musamman yadda akan zana mutum a fitar da shi tsab yadda ya kamata.
To haka ne. A don haka masu kallon mu sai a biyo mu a kuma yi kallo lafiya.
To jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuka gani na riƙe bindigogi guda biyu. Ga bindigan 'yan jarida na riƙe, wato mic kenan da muke magana da ita, sannan kuma ga wata bindiga. Amma na san mai kallo zai ce yaushe na zama soja. Aha, wannan wasa nake, don kuwa aiki ne na wani. Domin za ku yi mamaki yadda aka haɗa wannan, za ku yi tunanin kaman soja ne ko kuma in ce bindigan soja ce na gaske wanda ake zuwa yaƙi da ita. To amma kuma aiki ne wani wanda ya yi na fasaha ya kuma haɗa ta, ta inda ya haɗa gaba ɗaya da sojan da kayan aikin sojan, kamar yadda kuke ganin ɗan jarida da bindigan shi, wato microphone kenan. Yanzu ga ni tare da shi kuma zai ci gaba da bayani akan wannan aiki nashi da kuma yadda yake yi. A mai gida, kamar yanzu yanda masu kallon mu suke kallon mu yanzu haka, ka yi wasu ayyuka ga su suna kallo, yanzu ka haɗa babban aiki haka gashi kuma kamar da katako da zane dai ba za mu dai gane ko menene ba. Shin ko za mu kama masu kallon mu bayanin ko menene wannan kuma ya aka yi ka yi shi?
Ka ga wannan, inda kana ga wannan, bari ka gani. Ka gani? In ka sa kuma haka, ka gan shi? To, wannan dai duk da kana gani wannan art ne. It's an inspiration. The thought of this thing came to me when we saw Operation Yaki in Kaduna here. Ka san Operation Yaki? Operation Yaki means masu yaki da jahilci in this village. To yanzu haka wannan katako ne na yi da shi. Wannan harsashi kuma duka katako ne. Kuma as an artist, we can do anything. We can do something out of nothing. So muka hada su ya zama wani abu, ya zama abun sha'awa. Mutane kuma su zo su kallo su sai a wani abun, anything da za mu yi dai mutane zai ji sha'awan shi. Kuma people will just look at it and they'll be happy with it. Abun da muna yi kenan.
To yanzu kamar wannan gashi katako ne, amma kuma in mutum ya taba zai ga yadda aka fitar da yanayin mutum. Shin ya kai ne, sai da ka zana mutum ne a takarda kafin ka zo kai wannan, ko kuwa ya kai fara abin ne?
Ai kasan in dai muna so mu yi wannan aiki, farko sai ka yi zanen, ka yi tunanin da zaka zana shi. Da ka zana shi sai ka zo ka zana shi a jikin katako, kuma sai ka yanka katakon. Sai kuma a cikin katakon da ka yanka dina sai ka yi painting na shi. Sai ka fito da shi kamar da yake, sai ka sa mai kala kala da zai fito da shi kamar soja. Haka muke yi. Wannan kuma ka gan shi, kuma ina da agogo a hannun shi, ga kalan soja, ga harsashi, ga bindiga, duk haka muka haɗa shi.
To yanda ka haɗa wannan yanzu, wani ne ka kalla a matsayin soja mai irin wannan shigan kai fuskan, ko kuwa kawai dai ka ga Ya dace ne kawai sai ka zana irin shi haka.
Ai mun samu, ba sai mun kalli wani ba, abun da yana ƙwaƙwalwa mu ne. In kai ka yi tunanin inda mutum yake, in ka zana shi zai ka iya zana mutum ka fito da shi inda yake, ba sai na wani ba ne, it's an imagination. Yes.
To ga shi soja yana da hulan kwano, kuma dama haka aka san soja, har da igiya da take rataye haka. Masu kallo, za ku ga yadda abubuwan suke tafiya, har da igiya ya ɗaura a wuyan shi da komai. Shin ya aka yi ka haɗa kan ne da kuma hulan kwanon?
To ai shine art din kenan ai. Art din da everything you see here, kage wannan katako ne, wannan katako ne, wannan calabash ne, me yana kira a Hausa?
Ƙwarya kenan.
Ƙwarya kenan. Sai muke hada muke yanka. Wannan glass ne, we call it in art, we call this mixed medium. Abubuwa da yawa da yawa ne zai hada kuma ya zama wani abu. Yes. Shine.
To wannan mixed medium, ka haɗa soja da komai da komai, an samu abin da ake so, tunda na kama har da kwali ma a gaba haka.
Mixed medium or mixed media. Aha, haka.
To banda wannan kuma sai wanne kuma kake da shi wanda zaka iya nuna masu kallon mu?
So in ka zo nan yanzu zaka ga wannan portrait, wannan dai zane wannan. Wannan zanen. A gan shi. It's an abstract. Abstract wannan akwai meaning. Ka ga abin da kana gani nan?
Eh.
To ka gan su kamar da su coloring su shiga shiga.
Eh.
It's a family cycle. In Africa, you see every family belongs to one. There's nobody, ba wanda Allah a haife shi shi kadai. Akwai family da ka fito. Kowane family you have to, there's interwoven. Sai ya sa ka gan su haka. This is a style of art. Wannan ya nuna cewa ba mutumin da ya fito ba tare da family ba ne. Ko yaya akwai family da ka fito. Kowane family kuma in Africa we have love for ourselves. You see how we are related. This is our relation, this is our relationship. This is our relationship. Abin da kake gani a nan kenan. It's an abstract.
Haka. To wancan ka ce mix medium.
Mixed media.
Mixed media. To wannan shi kuma me ake kiran shi, sunan shi?
Abstract.
Abstract.
Painting.
Abstract painting.
Yes. This is an abstract painting.
To shi kuma da me da me ake amfani da su kafin a haɗa?
This is canvas. It's a painting on canvas. Wanda kana gani na painting ne on canvas. That's the name we call it.
To banda shi kuma sai wanne?
Akwai wannan. Banda wannan akwai wannan. This is painting also, but this is portrait. This portrait you can see here is a portrait of late General Azazi's wife, Nawowa president, as at that time. This portrait was done in the year 2006.
Wanda aka yi kenan.
Yes, 2006 na yi wannan portrait din.
To
lokacin na yi namijin shi kuma zan kawo namijin ma nuna maka ka gani.
To yanzu gashi an kalla, kowa ya gani zai ce kamar ta yi magana.
Yes.
Shin ya aka yi ka ɗauki wannan abun ya zauna kuma ya zauna, hotonta ne ka kalla ko kuwa cewa saboda ka santa ne kawai?
Hoton ne, hoton na aka bani. Dama hoton na yi wannan zanen ne don a ba su as a gift lokacin da zai bari nan. It was lokacin da mijinta ina one day fa nan. Lokacin da zai bari one day fa nan. Amma kuma Allah bai sa a ba shi ba saboda bai zauna ai mai biki ba. Sai ya sa aka bari zanen tare da ni.
To banda wannan kuma akwai wani wanda ga wani nan mun gani ta nan baya.
Wannan.
Wannan shi kuma.
Wannan zanen. To abun da wannan zanen yake nunawa shine kyauta. Kaga wannan is a beggar. Wannan kuma ina bada kuɗi.
Kamar sadaka ke.
Yeah, kamar sadaka. Give and it shall be given unto you. Kaga inda yake badawa? To kaga shi nan, kaga beggar ɗin nan. To kana wucewa zaka ga mutane in the north here, zaka ga mutane beggars suna nuna, suna begging ka ba su kuɗi. To wannan ya ba su, ina ba shi kuɗi ne. That is what this one means.
Wato wannan kamar yana nuna irin muhalli ne na ainihin arewa.
Yes.
Wato ga mata cikin lulluɓi, sannan ga itatuwa dai haka, kamar dai irin kasuwan nan haka.
Yes, haka ne.
Su kuma kayi ne kawai saboda sha'awa yadda ka yi shi, ba wani abu ba?
Mana, just our environment. This is what we find in our environment. Whatever we find in our environment, zai mu sa shi a cikin canvas.
To shi kuma yanzu wannan menene sunan wannan?
So it's painting.
Fentin ne shi?
Yes, it's painting. Yeah. Shi ma
Kenan yanzu masu kallon mu, ku biyo mu mu ci gaba da bin shi mu ga irin aikace-aikacen da ya, domin ku san cewa abin ana yi da ƙwaƙwalwa ce, ba wai kawai ana yi ne da kara zube ba, kuma sai an je makaranta kamar yadda kuka ji yayi bayani. Ku biyo mu ku ga sauran ayyukan da ya yi domin burgewan kanku da kuma sauran al'umma. To wannan kuma fa za ka ci gaba da bayani.
Kamar da na yi maka bayani a kai na matan shi. To wannan General Azazi ɗin nan, lokacin na yi wannan zanen, dama shi ne GOC na one division na Kaduna. To ai mai transfer lokacin zai zama chief of defense staff kenan, zai tafi Abuja. Shi ne aka yi wannan zanen. Dama za a yi shi ne a bashi as a gift, a parting gift. Amma shi bai zauna ba a yi mai bikin ba, sai ya bar ya tafi. To tunda ya bari aka bar ni da shi. To amma a kai zane wannan na yi zane da yawa. It's after this one sai na yi na commandant na NDA. To wannan kuma ka gan shi ma is painting on canvas. It's a portraiture. Yeah. Gashi na yi na matan shi da na yi ma ba ne yanzu ga namiji a nan. Yes.
To yanzu za mu bi mu ga irin kayan aikin da kake yi da kuma yadda ayyukan yake tafiya.